Hanyar da suka bi ta yaƙa shi, sai suka ce to bari su yi sharri. To baka taɓa yin sharri kau ka kai labari ba. Duk wanda ya sani, duk wanda ya san ilimi, in zaka karanta Qur'ani ko hadisi, to akwai abin da ake kira hikaya. Shi yasa wannan shirin mun yi shi a matsayin audio da bidiyo mai taken "Gaskiya ta fi taron dangi". Don haka ka yi ƙoƙari ka tari wannan shiri na bidiyo da na audio, mun yi shi, amma za mu saki tsokacin a nan saboda wanda bai samu wancan bai samu wannan. A ƙa'ida shine duk wanda zai karanta littafi na ilimi, to akwai abin da ake kira hikaya. Hikaya shine ka ɗauko maganar da wani ya yi. To idan ka ba da hikaya, in an so yi maka sharri, sai a datse zancen wancan, sai a sa naka, a ce kai ka faɗi magana. To abin da ya faru shine Sheikh Abdul Jabbar ya ɗauko ƙazamin hadisai da ke cikin littattafai, ya gaya wa musulmin duniya su yi hattara da waɗannan hadisan. To sai aka datse zancen marwaitan hadisin, aka ce shi ya faɗi magana. Wannan kuma duk inda ko Ƙur'ani zaka karanta, to dole akwai hikaya. Bari mu ɗauki wasu ayoyi mu buga misali da su. Akwai inda Fir'auna ya yi magana, ya ce fahashara.
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Fahashara, Fir'auna ya kira, fanada, ya kira duk duniya bayan ya yi taro kenan. Fahashara, ya yi taro, fanada, ya yi kira a duniya, shine ya miƙe ya lakca. A cikin lakca sai ya ce faƙala, sai ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne Allah maɗaukakin sarki. Ji wannan kalmai, Fir'auna ya ce ni ne Allah maɗaukakin sarki. To in aka cire wannan ƙalai kawai aka ɗauki inda kai wannan magana ka ce ni fa ni ne Allah maɗaukakin sarki, Fir'auna ya yi magana, to da an cire ƙala ya zama kai kai ta kenan. Ina fata an gane. Kenan in an so yi maka sharri, ka fassara aya, sai a cire daga bakin faƙala, a cire ta, sai a ce to ku saurara, bari ku ji inda ya ce shi ne Allah. Abin da ya faru, abin da aka yi ma Abdul Jabbar kenan. Duk inda ya faɗi wasu miyagun hadisai, sai aka daddatse, sai aka ce to ku saurari abin da yake gaya wa manzon Allah. Kuma Allah da ya aiko annabi a matsayin rahama, yau musulmi sun mai da annabi wai da shi suke wa mutane sharri. Yau idan ka je taron maulidi, zaka ji masu maulidi suna cewa 'yan izala maƙiya manzon Allah ne, ba su son maulidi. Duk irin soyayyar da 'yan izala ke gwada wa manzon Allah, su karanta hadisai, su faɗi sunan manzon Allah, ba su faɗi su sai sun ce sallallahu alaihi wasallam. Amma a wurin 'yan dariƙa sai suke cewa maƙiyan manzon Allah ne. Kenan kaga annabi da ya zama rahama da shi za su yi masa sharri. Sannan su ma kuma sai su ce to su da suke taron suna da ɗaura laya da wane ne, sai su ce 'yan bidi'a ne, maƙiya annabi, ba su yadda da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Kenan su ma sai su dawo su yi musu sharri. Mu kuma da muka zo muka ce a'a, littafin da annabi Muhammad ya kawo, Qur'ani, da shi muka yadda, sai a ce to makiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kenan yanzu annabi da ya zama rahama da shi ya bakin ciki akan musulmi. Yanzu annabi Muhammad kuka ɗauka abun yi ma al'umma sharri. Ikon Allah na kwanciya faɗi. Annabi da ya zama rahama da shi za a yi wa duniya sharri. Da kayi magana ka ce kaza ba da, sai a ce maƙin annabi. To duk wanda zai ɗauko hikaya, in dai za a datse magana, za a iya mai sharri. Kalli ayar Qur'ani da ce laqad sami Allahu qawlan
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Laqad sami Allahu qawlan lazina, Allah ya ji magana ƙalu, waɗanda suka ce inna Allaha faqirun, Allah matalauci ne, wa nahnu aganiya, mu ne mawadata. To yanzu da an cire daidai faƙala, sai a ce to bari mu gaya maku inda ya ce Allah matalauci ne, su ne mawadata. Take ana datse wannan magana, dole za a ji wannan kalmai. Ikon Allah. Laqad sami Allahu qawlan lazina qalu inna Allaha faqirun. Idan ka ɗauke daga qalu ɗin nan, ka ɗauke daga inna Allaha faqirun, ayata ta Allah matalauci ne, matsiyaci, wa nahnu aganiya, mu kuma mu ne mawadata. Kenan kafirai suka faɗi magana, amma da an datse magana kafirai ya zama kai kai ta. To abin da aka yi ma Abdul Jabbar kenan. Kuma a Qur'ani ma idan aka so yi ma mutum sharri, in dai Maƙiyanka ne za su iya ma, don ga aya da ta ce wa qalu ya ayyuhal ladzina zila.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Innaka. Wa qalu, kafirai suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, ya kai wanda aka saukan ma Qur'ani, wa kenan? Annabi Muhammad. Sai kafirai suka ce innaka lamajnunun, kai mahaukaci ne. To yanzu da an cire wannan ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr da kafirai suka faɗi, in ka ce innaka lamajnun, lalle kai mahaukaci ne, amma waye faɗi magana? Kafirai. In an cire magana kafirai sai a ce gashi kai ka faɗe ta. Ikon Allah na kwance ya faɗi. Wa ajibu an ja'ahum munzirun
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
wa qala wa ajibu, Allah ce sun yi mamaki an ja'ahum munzirun minhum, dan mai gargaɗi ya zo daga cikin su. Wa qala al-kafiruna, sai kafirai suka ce haza sahirun, annabi Muhammad ɗin nan sahirun masirci ne kuma kazzabu mai yawan ƙarya. Kenan da an cire wa qalal kafiruna sai a ce ga yanan ya bari ku ji inda ya ce annabi masihirci ne kuma makaryaci ne. Da an datsa magana za a ji ka faɗi wannan. Sharrin da suka shirya masa kenan. Da haka duk maganganun da ya ɗauko na hadisai ƙazami wanda aka ruwaito cikin littattafan malamai waɗanda suka liƙawa annabi, sai aka ce to shi ya faɗi magana ma. Kuma akwai wanda zai iya yin wata magana ya ce to shi ma ina ruwan shi da waɗannan hadisai tunda sun aibata annabi, ya ƙyale su mana ya koya wa mutane su sallah, su azumi, su zakka, ya koya ma jama'a tsarki. Akwai wanda zai wannan tunanin ya ce hadisan da suka aibata annabi tunda bai imani da su ba, ina ruwan shi da su. Kila akwai wanda zai wannan tunanin ya ce kamata ya ci gaba da koya wa mutane su sallah, su azumi, su zakka, su kyautata ma iyaye, amma ya ɗauko hadisan da suka wulaƙanta annabi ya ce da su zai yi bayani, da haka laihin shi ne. Akwai wanda zai wannan tunanin. To saurara ka ji, baka san musuluncin ba kenan. Shi addinin musulunci duk ƙazamta abu ya gaji ka zaƙulo abin dan kai maganin shi, makami ne in ka ƙi ɗaukowa kai aiki da shi, maƙiyi zai ɗauko ya aiki da shi.
Mai nauyi a barka santa Allah ta yi. Labbai kamar riyadil janna kuma Yusufan gidan sinaji. Ya warisin Imamul Kazim abban mu mai wa ruhi taji. Ba dan da kai ba da tuni yaki ya ci mu mai tudun hujjoji. Ko ta ba ka saya fa'i ka roki rabbana kuma yayi. A barka sai da Allah ta yi. Ninka dubu salati Allah gun sayyidil anam habibi. Dan Amina uban Alƙasim shi kaɗai ka baiwa kambi. Annabi kan zillahi gatan na yau da gobe da jibi. Abin kira da yi wa kirari nurin zalami gatan bayi. A barka sai ta Allah ta yi. Sarkin gida na manzan Allah, a barka sai ta Allah ta yi. Allah sada alayen nan da ka kafa a Kano ba su da tsara. Jirgin fito a soko a dace ku ne kaɗai ta farkin tsira. Bawon ku ne a duke gaban ku na zo ku ban tsimi ka kaura. Komai gare ku rabu ya tare ya masu sa zufa ta yi sanyi. A barka sai da Allah. Batulus.